Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Sai ya maguza mu, ya maguza mu, ya maguza mu. Da shi da wata mata suka keto cikin jejin nan.
Tun da ku kun zama shashasha, ni da kaina zan tafi na kawo shi. Za ku ga yadda mace take yi. Zan farauto shi kamar yi.
Dakata Yarima. Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Baka ganin su mata ne kamar ni?
Dakata! Kar ki kashe ta. Me kuke buƙata da mu?
Shine sunanka, sunanka shine sunana.
Yarima, a gaskiya hankalina ya tashi sosai. Ka kalli yadda mutanen nan suke babbaka mutum su ci.
Gaskiya ne Gimbiya. Amma fa kar ki manta, kina gaya min cewa idan masifa ta samu mutum akwai abin da zai karanta. Kika ce ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
Haka ne, kuma mutum ya ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shikenan Gimbiya, zan ƙara. Sai mu ci gaba da karantawa. Mu ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin kenan.
Haka ne.
Tabbas waɗannan mutanen suna cikin bayyanannen ɓata. Suna bautawa ruwa a matsayin shine ubangijinsu, kuma suna cin naman mutane. Saboda haka ya zama dole wataran mu dawo musu don mu fitar da su daga cikin wannan mummunan ɓata.
Gaskiya ne wannan. Allah ya ba mu ikon zuwa.
Lallai an taɓo tsuliyar dodo. Shekara 80 kenan iyayenmu da kakanninmu suna gudanar da al'amuransu yadda ya kamata. Sai yanzu wa'insu daban suke son su canza mana addininmu. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne mu yaƙi wa'innan mutanen domin Ubangijinmu ruwa yana tare da mu.
Rabarana.
Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. An gano. Ya boy. Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. An gano. Damar. An gano. Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. Ya haka. Na yi kuskure na ta kan Ubangijin ruwa. Ka mutu. Bakayoko. Ka mutu ka gamu mun gamu. Na mutu. Ka zama nama. Bakayoko.
Umma lafiya? Wani irin dogon tunani kike yi haka?
Rahina, jiya na yi mummunan mafarki wanda ya ɗaga min hankali. A cikin mafarkin an nuna min tsayuwar taurari guda biyu. A can gidan sarautar mu kuma an nuna min dishashewar wata wanda ke bin taurarin. Kuma na ga jini yana ta kwarara a ƙasa tamkar ruwan sama. Na ga wuta na ci, hayaƙi ya tarnike sararin samaniya. Yata, hankalina ya yi matuƙar tashi a wannan mafarkin, kuma na kasa gano manufarsa.
Umma, a ya sani na da ke, duk mafarkin da kika yi sai ya zama gaskiya. Gaskiya haƙiƙa akwai abin da yake shirin faruwa a wannan masarautar. Umma, mafarkinki sako ne a dunkule cikin sirri. Amma ta ya za mu iya gano wannan sirrin?
Allah shi ya bar wa kansa sani.
Rahina, baki taɓa zuwa mun ba da rikicaccen al'amari irin wannan ba. Wannan mafarki na mahaifiyarki ya ƙunshi manyan al'amari na ban al'ajabi. Tabbas za a samu wanzuwar mutum biyu wanda za su yi sarauta a ƙasar nan, amma na kasa gano ko su waye. Rahina, wata babbar giwa za ta faɗi, amma na kasa gano kowace giwa ce. Amma na kasa gano ko a ina ne. To, ba komai. Babu abin da za mu ce za mu yi. Face mu ci gaba da neman alherin Allah.
Gyara kyau. Gyara kyau. Hattara ɗan samari. Gyara kyau. Gyara kyau. Gyara kyau.
Gimbiya, Tabbatar min da cewar kin mutu. Dabba ta haɗiye ki ta cinye namar ki kin mutu. Ya na ganki a raye? Ko dai fatalwar ki ce a gabana?
Abba, ka san dukkan mutumin da ya mutu baya dawowa. Kulli nafsin za'iqatul maut. Ba fatalwa bace, mutum ce a zahiri.
Haka aka yi, Allah ya ja zamaninka. Ba fatalwa ba ce, sai dai abun bakin cikin. Mun same ta da wani bako wanda ba mu san waye shi ba.
Ku tambaye shi ya sunansa kuma daga ina yake.
Ha kai. Ya sunanka kuma daga wani gari kake?
Sunana sunanka.
Eh?
Hakura ɗan samari.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Mu za ka raina wa hankali? Ne wani kana nufin sunanka sunanka sunanka. Ka gaya mana sunanka na gaskiya, za ka raina mana wayo ne?
Ba hauka ya manna muku ba, haka ake kiran shi a garinsu. Laƙaninsa sunanka.
Garin Sarmadan. Wane ne kai a garin Sarmadan? Domin na san tarihin garin Sarmadan.
Ni ɗan sarkin Salmadan ne.
Ɗan sarkin garin Sarmadan.
Ɗansa na jikinsa kuma na jininsa.
Tarihi ya tabbata a garin Sarmadan kasancewar kowa a garin wadani ne. Ta ya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma ba wanda ya isa hana shi. Gimbiya ce ta gaya min.
Haba Abba, a cikin Ƙur'ani ko hadisi babu inda aka ce a hukunta mutum bai aikata laifin komai ba. Haba Abba na, baƙonka annabinka. Yarima bai aikata laifin komai ba. Asali ma taimako na i kamata i a saka mishi da alkhairi, ba ka ce a je a hukunta shi ba.
A je a ajiye shi na tsawon kwana 2 kafin mu yi tunanin hukuncin da ya dace da shi.
Gyara ki da kyau. Gyara mana gyara ki. Gyara ki. Gyara ki da kyau.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
A nan ya kamata mu zauna mu huta kafin mu ƙara gaba.
Hutu kuma? Ba wani hutu da za mu yi, ci gaba kawai.
Ina son ɗan kama ruwa.
Me?
Ina ya dace mu yi?
Ni ina gani ne ya kamata mu yi.
Ce muku fanai ina buƙata zan kama ruwa.
To ai baya nan. Inda yana nan, in dai da maguzi yana nan shine daidai da ke da zai iya bin ki ki je ku kama ruwa. Amma mu nan babu shi a nan gurin. Don haka ba za mu iya barin ki je ki kama ruwa ba. Kai ka san halin yarinyar nan, tana da kaifin tunani, kuma ka san ta ga zafin nama, kuma ka san ta jaruma ce ba. Ka gane? To ka ɗauki wannan yarinyar ka zo ka tafi kama ruwa da ita.
Kai zo da yarinyar sai rena ba wayo. Hai wani kake ganin kaifin basirar wannan yarinyar? Wace ce ita? Dama ban ma niyyar raka ta ba ma, ni da kaina zan kai ta, ni tare na mun wayan. Ta ga yadda ake ya galgala mutum.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana. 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 Sunana shine sunanka, sunanka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu zarar mun ɗora su.